Na san zaki mamakin gani na a gidanki ko kuma in ce a gidanmu. Domin lokaci kaɗan ya rage na kasance zama a wannan gidan nema. Shawara kawai ki cire kishi mu zama ɗaya ni da ke.
Da gaske ne kalaman da take faɗa? Tambayar ka nake kana ji na. Gaskiya ne ita ɗin budurwarka ce?
Ba zai amsa miki tambayoyinki ba ko zaki shekara kina tambayarsa. Amsar dai a hannuna take, budurwarsa ce ni, mai shirin zama matarsa. Abin da baki sani ba ma shine cikin ciki ne akwai ajiyar saboda ke baki iya samu masa irin ta ba.
What?
Lallai ke naki ma wasa ne yan nan.
Haba Rahima, ya zaki bayyana komai da komai a gaban matata? Wannan ai ganganci ne.
Ban aikata ɗaya daga cikinsu ba, gaskiya na gaya mata ko ta yi saurin gane matsayina.
Babu shakka kin yi kuskure da kika zaɓi ki zauna tare da mijina. Lalle babu wata mace da za ta ƙulla alaƙar soyayya da mijina in ƙyale rayuwarta ba. Tabbas ƙarar kwana shi ya sanya ki kika shigo makabartarki, wato gidana. Babu abin da zai hana ni in kashe ki yanzu. Na yadda in ƙarasa rayuwana a gidan yari ko kuma ni ma a kashe ni, muddin ni zan kashe ki da hannuna. Ina mai baki shawara da ki gaggawan ban kwana da kanki a cikin daƙiƙa 3.
Kanki kalau ko Zara? Kin san abin da yake shirin aikatawa a cikin gidan nan? Allah subhanahu wata'ala yana cewa cikin Alƙur'ani mai tsarki, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa man qatala mu'minan bita'ammidan fajza'ahu jahannama khalidina fiha. Ma'ana duk wanda ya kashe wani mumini da ganganci, sakamakonsa yana wutar jahannama, yana mai dawwama a ciki. Haba Zahra, wannan makoma kike so ki dawwama a cikinta?
Yi min shiru, baƙi azzalimi macuci. Kai har kana da ilimin da zaka ce kai min wa'azi? A tunaninka zan kashe ta ne in ƙyale ka kai ma? Yadda kuka ci amana ta a tare, to tabbas a tare zan kashe ku. To na canja lissafin kisa na ma, a kanka zan fara.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na'am, na'am.
O baka ji me nake gaya ma ba kenan?
Dan Allah, dan Annabi, ki rufa min asiri.
O baka ji me na gaya maka ba kenan? In shiga gurin matar taka ne?
Tana fa ciki, dan Allah ki haƙuri. Me kike so ne?
Ka san kana jin tsoron matar taka? Ka ki cika min alƙawari na?
Ba a hankali.
Bari ka gani.
Dan Allah ki haƙuri. Me yake so yanzu a yi?
Na ji baka tura min.
Ya haƙuri, ki je gida. Ki je gida. Ki je gida, in kika je zan tura miki yanzu yanzu.
Ba abin da zai sa a fitar ka gidan nan sai ka tura min kuɗi.
Ki rufa min asiri. Kin san wannan matar ta, ki haƙuri mana. Ba na sa abin da zai haɗa da ita. Dan Allah ki haƙuri. A wait, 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 mu je, mu je, mu je, zan tura miki ko nawa ne, mu je. Ya haƙuri dan Allah. Mu je, mu je.
Zo mu ci.
Mu je. Yawwa, ki duba ki gani, na tura miki.
Okay. Ba su shigo ba.
Ban gane bai ki gani ba, ki duba yi cikin balas ki gani.
Kamar ya an cikin balas sun shigo, sun shigo ai zan gani.
Me yake nufi?
Sai ka jira sai na ji alert.
No problem.
Yawa sun shigo.
Sun shigo? Sun shigo? To alhamdulillah, Allah ya tsare ko?
Akwai inda nake so ka kai ni yanzu.
Ban gane in kai ki wani guri ba.
Akwai inda za nake so ka ɗauke ni ka kai ni.
Kin san fa matata tana cikin gida, ba ta san zan fita ba.
Oke, ba za ka kai ni ba?
Da dai za ki haƙuri ki tafi.
Bari in je gurin
A wai tsaya tsaya. Mu je, Allah ba ki haƙuri. Mu je in kai ki mu ƙarasa.
Ke, ki sauri ki gama wanke wanken nan. Ba mu da ruwa a gidan, zaki ɗeba mana ruwan sallah. Domin a yanzu kina wani haka haka ki saka ce wacce bata da ƙashi a hannu ne.
To.
Ki maza kuma ba mu da ruwan sallah.
Alaikum assalam.
Na kwana, Umma. Dama mutumin ne ce ku zo ku yi sallama, yana waje na jiran ki.
Tafiyar tashi kenan da gaske ne yau ɗin ne.
Ke gidan uban wa zaki? Ba inda zaki. Zo na ki min aiki na yar jakar uba.
Dan Allah Umma ki haƙuri, yanzu nan fa zan da Aminin tafiya zai yi.
Iye, wato Aminu har ya fi ni matsayi da kima cikin zuciyarki. Ya kira ki zaki tafi ko? Ki ba min aiki to ba inda zaki. Ki min wanke wanke dalla malama can.
Dan Allah Umma ki haƙuri, tafiya fa zai yi, zan da.
Ba inda zaki don ubanki ki min aiki na. Ko ba ki aji da Hausa nake miki magana, ba inda zaki nace. Ha. Ke, wanda ki ba mu guri. Munafuka. Ce igiya tana wani haka haka da ko zai ce abin. Irin waɗannan suna zo maka gida gurin 'ya'ya, ai ka shiga ka lalace wallahi. Ke ki kawo mata ma labarin wani saurayi a cikin gidan nan? Dab, dijam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya na ganki ke kaɗai, ina 'yar babar take?
Wallahi yanzu daga gidansu nake. Umman su ma koro ni tai ta hana ta fitowa.
Daman can kamar na sani. Ba na so dai in hana ki zuwa ki ga kamar irin ba na so mai sallama da ita. Abin da za a yi yanzu, ga wannan wayar. Dan Allah za ki kai mata. Sai mu dinga waya da ita. Daman can na mata alƙawari, ki kai mata da Allah. Na san ma dai ba za a bata ta riƙe wayan nan ba, amma kun san yadda za ku yi ku.
Insha Allah ba matsala. Allah ya kiyaye.
Amin sun amin. Na gode.
Yawwa, to yanzu bara in wuce in je gida in yi wanka, in ya suna je na kai mata waya.
Kin ga wallahi ƙawata, idan kika sake zuwa min da maganar garbatin nan, wallahi sai ranki yayi mummunar ɓaci, bana so.
Ni wallahi kina bani mamaki idan kika yi wannan maganar. Me laifinsa?
Rashin iya ɗaukan wanka, kuma ba kalaman soyayya, ke kwata-kwata bai waye ba. Ni kuma nan da kike gani na kalar birni ce, wallahi kaddara ce kawai take zaune da ni a ƙauyen nan.
Na sani, amma me ake buƙata a gurin saurayi sama da kuɗi? Yana da kuɗi, ko me kike buƙata zai miki.
Ya tsufa, sannan ya kwana biyu. Ta ya ina ɗanya shakaf zan yi soyayya da busasshe? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Idan kuma jikin ɗanyen babu nuna, ai ba zai yi daɗin sha ba. Ki yi nazari da kanki, ki samo amsar in har kin cika mai tunani. Na bar ki lafiya.
To me wannan yarinyar take nufi da kalamanta?
Ya tafi.
Inna lillahi wa inna. Ya tafi kuma.
Kinga, kwantar da hankalinki. Na san yanzu hawaye zai fara tsartuwa daga cikin idonki. Amma ya bar min wani sako mai muhimmanci wanda ya ce in baki. Na san zai kwantar miki da hankali.
Sako kuma na me?
Zo mu je mu samu guri.
Ba sallama nan. Ba sallama nan. Ba sallama nan. Ki zauna. Zauna nan. Da na kanka ka zo kai kate. Ina girguwanka naka da kuna zuwa. Kana an gaya maka ba tani bane. Na tani ina yace?
Akwai matsala ne boka.
To ina jin ka.
Tare muka taho kuma sai yayan nawa ya kira ta a waya, mun ma kusa zuwa. To ba ma so ya gane inda za mu je. Shine na ce ta koma gida, ni bara na zo ni kadai.
Ci gaba da bayani, ina jin ka. Ci gaba da bayani.
Eh, abin da yake faruwa boka shine, a matsayinka na fitaccen boka wanda ka fi kowa suna,
So nake yi duk hanyar da zaka bi ka kashe aurenta da yayana. Ni take so, ni nake so na aure ta. Wannan aikin na kawo shi nake so, kuma ko me zan yi.
Wannan aiki mai sauƙi ne. Wannan aiki mai sauƙi ne, amma fa bari gaya maka abin da baka sani ba. Yana da ƙarfin addu'a. To ka ganci, gaci nan. Ka ganci. Ka ganci.
Kullum haka yake, karatun Kur'ani sai salati, kullum haka yake.
To yanzu abin da nake so da kai, wajen da ya alwala ka je ka tauno min ka tanci ka kulle ka kawo min ci.
Ƙasar wadda ya awala?
Yayi alwala, alwala wanda ana yin sallah, kuna yi sallah, kuna yin sallah, wannan ka kullo ka ka kawo mini ci yanzu.
To shikenan.
A tafi.
To shikenan.
Ƙawata kenan.
Gaskiya na sallama wa tunanin cikawata, samun miliyan 5 haka da sauƙi.
Ai ba iya haka farmaki na zai tsaya a kansa ba, nan gaba ba da daɗewa ba zan ƙara karɓar wata miliyan 5 ɗin.
Amma ta yaya?
Ki jira lokaci da ke kanki zan yi amfani wajen karɓar kuɗin.
Ni kuma?
Ƙwarai da gaske. Kar ki wahalar da kanki wajen tunanin yadda zan yi amfani da ke, ba za ki gano ba.
Kuma kina tunani zai sake amince ya baki wani kuɗin?
Ko musu ba zai yi ba, kuma cikin gaggawa zai sake bani. Ke barin ɗan bunƙusa miki labarin waye Alhaji Ahmad.
Ina sauraron ki.
Duk arzikin Alhaji Ahmad ba nashi ba ne, dukiyar matarsa ce.
Ban gane ba.
Mahaifin matarsa Zara attajirin mai kuɗi ne da ya mutu ban musu dukiya. Bayan rafa musu gado, Zahara ta mallaki kamfani guda cikin dukiyar mahaifinta, wanda a yanzu Alhaji Ahmad yake manajan darakta a cikin kamfanin. Sannan ta mallaki tarin dukiya tare da gidaje, sannan kuma har da wanda suke ciki a yanzu. Ki hatta motar da Alhaji Ahmad yake hawa ta ci.
Kina nufin ce min matarsa ke mai kuɗin ba shi ba?
Kwarai kuwa.
Lalle soyayya makauniya ce.
Haka yake wannan batun.
Ai wallahi ba zai yi ba, jakar uba. Kai tabbi, na rantse da Allah ba zai yi ba. Tab daga in shiga makwabta in je in fito in dawo sai a sace mun kuɗi, na rantse da Allah ba zai yi ba. Zaki da ki same ni Barau ne uwa barayi. Kuɗi masu shegen wahala za naira 5,000. Tab dijan. Ke barai ne Barau ne, wai salamu alaikum. Ba ni kuɗi ne da ka satan mun. Ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na nace miki.
Kuɗi kuma Umma, wani kuɗi?
Oh, don uban ki tambaya ta maki wannan kuɗi? Eh? Ki ba ni kuɗi na nace.
Haba Umma, na taɓa miki sata ne? Wallahi bayan na ɗauka ba.
Iye kai, har kina da bakin ma ina faɗa kina faɗa dan ki samu na lallaba ki? Ba za ki bani kuɗi na ba? Ba za bani kuɗi na. Bani kuɗi na. Bani kuɗi na.
Dangina, wayo dangina.
Ina manoma, ina kuma masu buƙatar injinan samar da wutar lantarki wato janareta, manya da matsakaita da kuma ƙanana. Tunda dai tabbas a wurin gudanar da ayyukanku na yau da kullum, musamman harkokin noma da kuma sauran mu'amala ta inji ko samar da wutar lantarki. Kuna buƙatar aminci, ƙarko, juriya da nagarta, uwa uba kuna buƙatar sauƙi. Shahararren kamfanin nan da ya ƙware wajen kawo muku nau'i-nau'i kuma kala-kalan injina na zamani masu sauƙi wanda kuka daɗe kuna alfahari da su, wanda a wurinsa ne kuka ƙara tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna ƙara gabatar muku da ADY Multi-Trade Enterprises, mallakin Alhaji Adamu Dauda Yahya. Tabbas ADY Multi-Trade Enterprises ya shahara ya tumbatsa wajen kawo muku injinan wuta, injinan ruwa da kuma injinan sauƙaƙa ayyukan gona. Muna da Max Machine samfura daban-daban manya da ƙanana. Muna da PowerPoint, Saga Power nau'ika iri-iri, Annuda Half Engine da Annuda GS, Power Tiller nau'i daban-daban, Water Pump 2 inches, 3 inches, Robin Water Pump 2 inches, 3 inches, Yamaha Water Pump, Knapsack Sprayer ga planta iri daban-daban. Muna da injinan Eleva da dangoginsu, akwai Titex, Energy, Corolla, Sumek da dai sauransu. ADY Multi-Trade Enterprises muna da sauƙin mu'amala kuma kwastomomi ba su yi mana nisa. Za mu yi mu'amala da ku a duk inda kuke.
A faɗin ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. ADY Multitrade Enterprises yana nan a namba A4 Abdullahi Memorial House da ke Court Road, kasuwar 'yan kura a sabon garin jihar Kano, tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka: 07046174420 ko kuma 07041199949. ADY Multitrade Enterprises, muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko supply. Sai kun zo.
Shahararren kamfanin nan naku, wato UIG Group of Companies, wanda suka kware wajen sayarwa da kuma yi muku oda na injinan amfanin gona ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ubala Ismail Gaya, su ne suke kawo muku injinan da suke sauwaƙe muku ayyukan amfanin gonakinku, kama daga kan tantan, ƙarama ko kuma babba.
Ga kuma injin noma wanda zai nome muku ciyayin gonakinku ya kuma tara muku kunya duk a lokaci guda. Wannan inji ba shi da nauyi, goya shi ake a baya, ga kuma shakundum wanda zai muku dukkan abin da kuke so a gonakinku. Kama daga kan haro, huɗa, noma, tiri, an gama, kuma yana da sauƙin sarrafawa. Ba sai ka tura ba, sai dai kawai ka raka shi ka ga yadda yake caskala aiki. Aikin da shanu za su yi kwana 3 suna yi, cikin awanni ƙalilan zai gama. Daɗin daɗawa, za ka iya aza masa bodi ka hau kai taki ko kuma ɗebo amfanin gona. Wai wai wai, kun ga kenan ya zama shanu huta, ba batun aza musu garma ko kuma amalanke.
Sabuwar fasahar noma domin kuma noma.
Daga kamfanin UIG Group of Companies.
Babban reshen mu na nan a lamba 8 Unity Road, Kanon Dabo, ko ku ziyarci ƙaramin reshen mu da ke kan kare opposite sabuwar BUK da ke kan titin Gwarzo, ko nambar waya 08033120075 ko 08096201749 ko kuma 08193039966 ko saƙon imel uigcompany@yahoo.com. Muna maraba da ku.
You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari, za ku samu sufuraya da planta iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Ugen wato Yunusa Gaya Investment da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08062293755 ko kuma 08059242170 ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.